محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamarsa da ni'imarsa ya ba mu daman ikon dawowa wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu cikin wannan littafi na Al-Akhdari. Wannan littafi na Al-Akhdari littafi ne da aka wallafa shi akan mazhab na Imam Malik ibn Anas, wanda yake koyar da mu sallah. Wannan ibada ta sallah kuma, kamar yadda muka sani, bayan kalmar shahada babu wani abu kuma da ya kai ta. Da mutum ya musulunta sai kuma sallah, ko? To wannan littafi abin da yake koyar da mu kenan, yaya ake sallah. Al-Imam al-Qarafi yana cewa malamai sun yi ittifaqi cewa kusantan Allah subhanahu wata'ala da ibadar da aka samu sahu a cikinta, sai aka gyara ta, aka bi aka gyara wannan ibadar, to miƙa ta zuwa ga Allah da gamsuwa da ingancinta, ittifaƙin malamai Allah ya fi son wannan ibadar sama da mutum ya sake wannan sallar ko kuma ya jefar da ita. To wannan littafin kusan babu wani littafi na fiqhu wanda ya tattauna fiqhun sallah kamar wannan littafin, babun sahu. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya fahimtar da mu. Kamar yadda muke yawan maimaitawa, shi wannan karatun fiqhun nan umurni ne na Allah, umurni ne na Allah subhanahu wataala. Allah yake cewa falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Allah ya umurni da mutane su zurfafa a fiqhu, liyatafaqahu, at-tafaqquh. Wannan wazani ga wanda suke da ilimin sarfu, duk wani abu da ya zo akan wannan wazani na tafa'ul yana nuna akwai kuma mashakka a ciki. Kenan ilimin fiqhu ba a samun shi sai da me? Sai da wahala. Ilimi ne da yana da wahala gaskiya. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah yake nufin sa da alkhairi yana fahimtar da shi addini. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalla dan baffansa Abbas, Abdullahi ibn Abbas, ya ce Allahumma faqihuhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Allah ka fahimtar da shi addinin musulunci kuma ka sanar da shi fassarar Alqur'ani. To ba aibu ba ne mutum ya natsu yana karatun fiqhu, ba aibu ba ne. Mun fahimta ko? Bal ma alkhairi yana cikin shi. Saboda haka duk wanda yake son alkhairi ya koyi fiqhu. Allah ya fahimtar da mu. To a karatu da ya gabata, sati biyu da suka gabata ko? Sati biyu da suka gabata mun tsaya daidai inda yake cewa wan nazaru ila al-ajnabiyyati, haramun ne mutum ya dinga kallon macen da take ajnabiyya. Aka ce mace ajnabiyya ita ce macen da akwai aure tsakaninku, macen da ya halatta ka aure ta, to haram ne ka dinga kallon ta. Haka wa talazzuzu bi kalamiha, kuma haramun ne ka dinga jin daɗin muryarta, cewa na yarinyar nan akwai murya, haramun ne. To wannan shine inda muka tsaya ko? Allah yake gaya ma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fala taqda'na bil qawl, kar in kun zo magana ku dinga tausasa murya kuna lankwasa ta, fa yatma alladhi fi qalbihi marad. Duk sanda mace ta lankwasa muryanta, to sai wani ya jawo zuwa ga muryar nan. Mun fahimta? Sai wani ya jawo. Haka duk sanda mace ta fito sai wani ya fito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza kharajat almar'atu istashrafaha ash-shaytan. Ita mace in dai ta fito sai shaytan ya bata daraja, ya ƙawata ta. Duk yanda ta kai ga muni sai wani ya ganta ya ce kai, wancan yarinya ta yi. Yasa sai Allah ce wa karna fi buyutikunna, ku zauna a gida. Asalin mace kenan, ku zauna a gida, saboda fitanta sai da lalura. Kun fahimta? To wannan shine karatunmu na ƙarshe da muke. Za mu tashi inda ya ce wa aklu amwalin nasi bi ghairi tibin nafsi. Ko haramun ne Cin dukiyar mutane bi ghairi tibin nafsi, ba tare da ransu yana so ba. Ka ci dukiyar mutum ba tare da ransu yana so ba, to wannan haram ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin Alƙur'ani: ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ya ku wanda suka yi imani, kar ku dinga cin dukiyarku a tsakankaninku bil batil. Al batil shine duk abin da ba fa'ida cikin sa. Kamar da Ibn al-Arabi ya faɗa, ma la yufi, duk wani abu da ba shi da fa'ida bai halatta. Mun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yahillu malu imri'in muslim, dukiyar musulmi ba ta halatta wani ya taɓa ta illa bi tibi nafsin minhu, sai in ransa yana so. In dai dukiyarsa ce ko, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun da ya ce la ilaha illallah, to fa inna amwalakum wa a'radakum, da dukiyarku da mutuncinku duka haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ranar Idi ya huɗu ba, yake cewa ku isar da saƙon nan cewa duk wanda ya yi kalmar shahada, musulmi ɗan uwanku ko, to da mutuncinsa da dukiyarsa to haramun ne a taɓa, kamar yadda wannan rana take da haramci. Saboda haka bai halatta a dinga cin dukiyar mutane. Wannan dukiyar kuma ƙwacewa aka yi, ta'addanci aka yi aka samu dukiyar, ha'inci aka yi aka samu dukiyar, ko riba, wanda za mu yi maganar shi insha Allah. Wasuht wal qimar, gambling, duk wannan haramun ne. Mun fahimta? Kuma daga cikin dukiyar da ta haramta akwai dukiyar marayu. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Allah ya ce duk waɗanda suke cin dukiyar marayu zulman, da zalunci. Nan an faɗi cin dukiyar ne, amma ba shi kaɗai hukuncin ya taƙaita da shi ba. Babu na ake ce mafhum ko mafhumun nas, abinda ake fahimta daga nassi. To a cikin mafhum ɗin nan iri-iri ne. Akwai al-mafhumul musawi, wanda daidai yake a hukunci da wanda aka fahimta da wanda aka faɗa. Akwai kuma mafhumul aula, wanda ma yafi. To Allah ya hana a ɓarnatar da dukiyar maraya ko? To haka ya hana a ƙona ta, ya hana a tozarta wannan dukiyar nan. Allah ya ce duk wanda suke cin dukiyar marayu zulman, da zalunci. Allah ya faɗa mana fuskokin da ya halatta a ci dukiyar ko: wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Duk wanda yake an wakilta shi akan dukiyar maraya, sai ya kasance fakiri ne, bai da komai, to Allah yake cewa wannan falyakul bil ma'ruf, sai ya zanto kamar wanda an sa shi ne yana kula da dukiyar, yana gadin dukiyar, sai a dinga biyan sa kuɗin gadi. Amma Allah ya ce wa man kana ghaniyan falyasta'fif, duk wanda yake da arziki to ya kame. Umar ya ce ma shi ko da wanda fakirin ne, ya ce to sanda kuma ka fita daga wannan halin na fakirancin ka ɗin, sai ka mai da dukiyar ita wacce aka biya ka na kasancewa mai aiki akan dukiyar maraya, sai ka mayar. To haka cin dukiyar mutane haramun ne. Ɗaukan gyaɗan masu gyaɗa, akwai wani ɗabi'a da muke da shi ko, mutum ya zo wucewa ya ga mai gyaɗa kawai sai ya ɗauka. Tana so? Eh? Ba ta so ko? To haram ne. Ko mai awara? Haramun ne, duka haram ne. Cin dukiyar mutane ne ba tare da suna so ba. An rawaito daga Umar, Abdullahi dan Umar, annahu marra bihi rajulun yahmilu hashishan. Wani mutum ya zo wucewa sai yana ɗauke da ciyawa. Fatanawala rajulun minhu taqatan, sai wani mutum sai ya ɗan zari ciyawa. Kun gane ai? Yani shay'an yasiran, ya ɗan abu kaɗan ko ya ɗan zara haka kawai. Fa qala lahu Ibn Umar, sai Abdullahi dan Umar ya ce masa lokacin da ya gan shi ya haka: ara'aita, ya kake gani, law anna ahla Mina, a ce duk mutanen Mina, akhadhu min hadha taqatan taqatan, duk wanda ya zo a ce sai ya zara, wancan ma ya zo sai ya zara, ya kake gani, baqiya minha shay, akwai abin da zai rage a ciki?
Yanzu wannan gyaɗan nan da take ɗauke da shi ɗin nan, yaya kake gani a ce duk wanda ya zo wucewa zai ɗauka gyaɗa, wancan ma ya ɗauka, akwai gyaɗan da zai rage? Ba zai rage ba, zai ƙare. Sai hana shi. Watan duk abin da ka san ba naka ba ne, kar ka taɓa. Duk yanda kake gani ba shi da muhimmanci, wani wannan ne arzikin shi, saboda haka ka taɓa mai. Mun fahimta ko? Wal aklu bi shafa'ati, mala ya ce haramun ne kuma ci da ceto. Duk mutumin da aka ɗauke shi yayi aiki, gwamnati ta ɗauke ka kana aiki ko ba ta maka albashi ba, to duk wani abu da ka karɓa a matsayinka na ma'aikaci a wannan ofis ɗin nan, duk wani abu da ka karɓa, ka karɓa haramun. Kyauta ce, haramun. Kai ka tambaya, haramun. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadayal ummal ghulul. Kyautar da ake ba ma'aikata da aka ɗauke su aiki, duk wani wanda an ɗauke shi aiki officially, kai ma'aikaci ne, to duk wani gift da aka kawo maka kyauta ko, to ghulul ne, corruption ne, corruption. Sai sa malam yake ce mana ai aikin gwamnati talauci ne, saboda duk an sa ma sarƙa an ɗaɗɗaure ka, duk an sa maka sarƙa an ɗaɗɗaure ka. Ga wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Humayd As-Sa'idi ya rawaito hadisin nan. Ista'mala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan min al-Asd. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya wani mutum daga kabilar al-Asd, ya aika shi, je ka mana aiki. Ana kiran mutumin Ibn Lutbiya. Qala Amr wa ibn Abi Umar ala sadaqa. Amr yake cewa hadda Ibn Abi Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku anso zakka. Kuna biye da ni ko? Falamma qadima qala, lokacin da ya je ya dawo ya karɓo zakkan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi, qala, sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadha lakum wa hadha uhdiya li. Wannan naku ne, wannan zakkan da kace in je in karɓo ko, to ga ta nan na kawo ma ya Rasulullah. Wannan kuma yar akuyar nan da kake gani, ko rago ko raƙumi, kyauta ne aka bani. Fa qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nan take Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya miƙe. Fa hamidallah ala al-minbar, sai ya minbari. Fa hamidallah, ya yabi Allah, wa asna alaihi, ya zuga Allah. Wa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ma balu amilin ab'athuhu, me yake damun wannan mutumin nan da zan aike shi ya je mana aiki? Fa yaqulu, sai ya dawo ya ce mana, hadha lakum, wannan naku ne, wa hadha uhdiya li, wannan kuma an bani kyauta ne. Me matsalan wannan mutumin da ya je yana yin haka? Me yake damun shi? Afala qa'ada fi baiti abihi, me yasa bai zauna a gidan ubansa ba? Aw fi baiti ummihi, ko gidan uwarsa, me yasa bai zauna ba? Hatta yanzura ayuhda ilayhi amla, daga za a bashi ko ba za a bashi? Inda ya zauna a gidan mahaifin shi, an san cewa bai da alaƙa da zakkan nan, ba ma'aikaci ba ne akan zakka wal amilina alaiha, za a bashi kyauta? Wannan kyautar da aka baka na office ɗinka ɗin nan, inda kai ba ma'aikaci ba ne a wajen, akwai wanda zai ɗauko baka? Eh, to, wa alaikum salam.
Za ka ga su ne ainihin suke aiki. Amma ainihin manyan su suna wasu sai wani ba su misali kyauta.
Package.
Shi wannan kyautar ana ɗaukar shi a incentive for motivation.
Ma'aikatan nake ba su?
Eh, ana yi ne a gida da yake ba wa don a speeding aiki.
Yi wannan abubuwan wannan wasu more musu tsaya tsayin da su yi aiki. Because su manyan can ba su kyautata musu ba.
Wa yake ba su ma'aikatan?
Lokaci kamar misali, yakan zo ya ba misali a ce kamar ko wani wani health department organization ya ga ya su ne suke aiki.
Na gane. Sai ba su kyauta.
Ba ainihin manyan ba. Ga wannan Allah ya ba su.
Gulul. Gulul. Su ma da a ce masa aiki a ma'aikatan, akwai wanda zai ba su? Shi wannan alhajin nan, ɗan kwangilan nan da ya zo, inda a ce mun zai zo ya kawo mana? Ba zai kawo mana ba ko? To shi kenan gulul. Haramun su karɓa. Haramun. Wa alaikum salam. Sai su baka wani abu. Shi ma ba kyauta ba ne sunan shi? Ma'aikatar da ta tura ka supervision ba ta baka allowance ba? Ta baka allowance ko? Yawwa, suna gani ka ne?
Na zo daga nesa, ba ko ne kai. A sai ma ruwa haka.
To bari ma wata tambaya. Wurare ne biyu aka aika ka misali. Kana ganewa? Wurare biyu ne zaka je supervising. Sai ɗaya suka baka wannan treatment ɗin. Ɗaya sai ba su ma ba. Zai iya affecting efficiency aikinka? A'a, zai iya mana.
Wannan abin da nake so.
Zai a ina so ka fahimci wani abu. Ni ne ina magana akwai possibility, ba wai ina maganan kai watakila misali kana tunanin reputation ɗinka dama haka kake, ko suma ko wasu suma za ka tsaya kai aikinka. To abin da nake tambayan ka anan shine akwai likelihood na cewa an aike ni in supervising wurare guda biyu, sai ɗaya suka bani treatment mai kyau, suka bani welfare da kyau, sai ɗaya ba su bani ba. Akwai possibility in fi treating waɗannan da kyau sama da waɗannan ko babu? Na?
Gidaje ne ai da ciki. Daga ciki.
Kuma ya kamata a sanar da kai.
Sai bayan wata sai ya kira ni. Ya ce, an samu sai da baya ya sake yin mutum. Wannan abun da ke yana so ya yi influence ɗina in kauce daga wasu idan ya yi mini.
Musamman ma ana kawo ma sai ka ga ya fitin ɗinka, masha Allah.
Ya yi influence.
Shikenan ya compromise. Gulul. Wata kun san wani abu ko? Ita kyau wannan shi abu mi'yar ɗin da za ku yi amfani da shi. Kyautar ba ta yawa ba ta kaɗan. Kyautar ba ta yawa ba ta kaɗan. In dai aka baka wani abu da yake da alaƙa da aikin da kake yi, shi kenan gulul. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce hadayal ummali gulul. Duk wani kyauta, gift da ake ba ma'aikata, sunan shi gulul. Saboda haka duk yanda za ka yi kar ka haɗu da shi wannan gift ɗin. Mun fahimta? Gaskiya.
Duk wani kyauta da aka ba.
In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Haka lokacin sallah ko lokacin shanu ko awaki ko raguna aka An yanka, an raba wa
Waye ya siya? Ma'aikatar ko wani daban?
A ma'aikatar su.
Ma'aikata ce ta siya. A wannan ba komai. Ma'aikata ce ta kyautata ma ma'aikatanta. Gwamnati ce ta kyautata ma mutanenta, ma'aikatanta da kuɗin da suke samowa. Amma wani daga waje sai ya je ya kawo muku tirelan shanu. Gulul. Gulul. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ansa, a ƙarashin hadisin, duk wanda ya ansa, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, Annabi ya ce ina rantsuwa da wanda ran Muhammad yake hannun shi, la yanalu ahadun minkum minha shay'a, ba wani a cikin ku da zai tsakuri wani abu daga cikin wannan abun nan da aka bashi na kyauta, illa ja'a bihi yawmal qiyamah, face sai ya zo da shi ranar alkiyama, ya hamiluhu ala unuqihi, yana ɗauke da shi a wuyarsa. Ba'irun, idan raƙumi ne, lahu rugha, yana kukan raƙumi. Aw baqaratun, in saniya ce, laha khuwa, tana kuka. Aw shatun tai'aru, ko akuya ce, ita ma tana nan tana kukan nan na akuyoyi. Thumma rafa'a yadayhi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannunsa haka, hatta ra'ayna ufratai ibtai, sai da muka ga hasken hammatansa. Thumma qala, ya ce, Allahumma hal ballaght, Allah shin na isar? Allahumma hal ballaght, Allah shin na isar? Marratayn, sai da ya faɗa sau biyu. Kun ga ba abun wasa ba ne. Yasa ka je kasuwa ya kuma. Mun fahimta? Amma kuma ba haka shi yake yana wa kan aikin gwamnati ba, mu yi aikin gwamnati sosai. Saboda in ba ku yi ba, wasu suna nan suna yi. Ko kuma akwai abin da sai ma'aikacin gwamnati ne ake buƙata iya warwarewa, ko? Akwai case a kotu, ko za a ce sai wanda yake ma'aikacin gwamnati ne ya kai level kaza sannan za a iya case ɗin da shi, ko? Ko ba ku da shi ba? Wajibi ku yi, amma ku san cewa ga ethics ɗin, ga abin da musulunci ya sa dokoki. Wannan shine karatun da muke yi. Mun fahimta ko?
Yanzu a wannan tambaya.
Na.
Kamar mutumin da za a aika shi kuma ko kai ma wani mota saboda jin daɗi, inda nan da kai bayani mai za a sanar da musamman sun ba da kaya ce ga zakka ga kyauta. Wannan kyauta haramun ne. To sai kuma wanda
Shi kuma sai baka tukuici. Yawwa, shi kuma wannan daban. Amma in gwamnati ce ta aike ka, shi ma yana cikin gulul. Amma kawai kuna aiki, kuna sayar da motoci, sai mai gidanka ya ce zai ka kai mota kaza, sai aka ba tukuici, wannan ba gulul ba ne. Kun gane bambancin?
Zai shiga cikin kula da ba haka. Siyasa da fara yawo da Mu malamai, manyan malamai da suke manyan malamai. Ba sai ba da wani misali. Ya ce a rarraba ƙasa ta shugaban ƙasa zai ba mu.
Akwai wani magana da Larabawa suke cewa, idza kana akluka min fa'sika kana ra'yuka min ra'sika. Idan cinka da shanka daga kasbinka ne yake fitowa, kai kake samowa ko, to ra'ayinka zai zama daga ina? Daga kanka yake fitowa. Ka fahimci amsar? Ya kai ƙarshen tambaya, na fahimci. Shin wannan kuɗin da suka ansa gulul ne? Ma'aikatan shi ne su? Ba ma'aikatan shi ba ne, ba gulul ba ne. Amma amsar da na bashi shi kuma tana amsa shin su karɓar ne ko kar su karɓa? Kun fahimta? In ka karɓa, to tunaninka ba daga kanka zai fito ba, daga wannan wanda ya baka ne. Sarakuna ko malamai kar su karɓa. Za mu ji wata kissa a nan gaba kaɗan. Al'aklu biddin. Mun ga al'aklu bi shafa'a ko? Haramun ne. Aka ɗauke ka aiki, ana biyan ka albashin wannan aikin nan, to haramun ne kuma ka anshi wata kyauta da take da alaƙa da wannan aikin. Haramun ne. Mun fahimta? Saboda shi ma mai zakka wanda aka aika shi ya karɓa zakka, ba akwai kuɗin da za a ba shi ba daga cikin zakka?
Innama sadaqatu, na'am, lil fuqara wal masakin wal 'amilina 'alayha, wal 'amilina 'alayha. Tun da har musta'mal ne shi yana da albashi, to zai halatta ya anshi wani abu da yake da alaka da aikin da aka sa shi. In ya karɓa, to al'aqlu bi shafa'a, ta ci da ceto. To haka biddin au biddini ko au biddaini, duka biyun. Farko bari mu magana akan al'aqlu biddin. Al'aqlu biddini shine mutum ya dinga ci da addini ko ta hanyar siffantuwa a matsayin shi mutumin kirki ne, mutane su dinga zuwa wajen shi yana musu addu'a, suna ba su kuɗi. Akwai wani bacci ma da ake cewa wai annawmul khaira, malami ne shi, wai za ku zo wajen shi da yawa da daddare, wannan ya faɗa matsalar shi, wannan ya faɗa matsalar shi, wannan ya faɗa matsalar shi, sai a ba da sadaka. Dan da safe sai ku dawo, bayan ya kwanta bacci an nuna masa maslahar ku, sai ku dawo, sai ya ce ma to kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne. To al'aqlu bid-din haramun, haramun ne. Mun fahimta? Haramun ne. Akwai wani malami da ake cewa al-Balkhi rahimahullah ta'ala, ya ce ahdaitu li Sufyan ath-Thawri thawban faraddahu alayya. Yace na ɗauki kyautar tufa na ba Sufyan ath-Thawri, kyautar tufa na ɗauka na bashi, faraddahu alayya, sai ya dawo min da shi. Amsar tambayar can. Qultu lahu, sai na ce masa, ya aba Abdullah, ya kai baban Abdullah, lastu ana mimman yasma'u minka alhadith. Ai ni ba na zuwa wajenka in ji ilimin hadisi ai. Hatta tarudduhu alayya, da zaka maida mun kyautar da nawa. Ko fahimci maganar? Ai ni ba na cikin ɗalibanka, ni wani ne daban na maka kyauta, ba cikin ɗalibanka ba ne da zaka zo ka maido min da kyautar. Ƙala, sai Sufyan ya ce, alimtu annaka laysa mimman yasma'u minni alhadith, na san cewa kai baka cikin ɗalibaina, walakin sai dai akhuka, ɗan uwanka, yasma'u minni alhadith, shi ɗalibina ne ai. Fa akhafu an yalina qalbi li akhika, saboda haka ina tsoron kada zuciyata ta karkata ga ɗan uwanka saboda wannan kyautar da ka min, aksar mimma yalinu li ghairihi, sama da yadda take karkata ga waninsa. Sai mai da mai, sai mai da mai. Haka magabata suke. Saboda zariya ya toshe barna. Na'am. Ita ma'aikatar ce ta yi ko? Ita ma'aikatar ce ta yi da kanta. To, ba wani abu a ciki. Wannan ana magana shi gulul, abin da ake magana, wani ya fito daga waje ta dalilin yana neman wani abu ne a ma'aikatan, sai ya maka kyauta, kai ka tambaya ba kai ka tambaya ba, in ka karɓa ka karɓa gulul. Kun fahimta? Amma ita ma'aikata dan ta yi wani abu don ta kyautata wa ma'aikatanta, wannan hasan jiddan ma, ya kyau sosai, ya kyau. Ba abin da ake tuhuman capitalist da shi ba kenan, cewa exploiting mutane kawai suke yi, ko ba shi ba ne? Shine aibin aiko. Ka zo ka yi aiki a wani kaza, ka tara musu kuɗi, sun ɗan baka ɗan kaɗan. To amma sai ya zamto ita kamfanin da ko ma'aikatar su da kanta kuma sai take muku kyauta sosai saboda ku ƙara ƙwazo. Wannan abu ne mai kyau ai, abu ne mustahabbi sosai. Mun fahimta ko? Haka akwai wani malami da ake ce masa Muhammad ibn Ma'dan, la yashtari zadahu min khabbazin wahid, bai siyan abincinsa daga wajen mutum ɗaya, bai siyan abinci wala min baqqal, ko wajen trader guda ɗaya bai zuwa ya siya abu. Kuma yanzu ne ake nufi a nan? Watan ga wani shago can, to bai lizimtan shagon ya ta siyan abu. Malami ne shi, sai yake cewa la'allahum ya'rifunani, in abin da yasa nake haka bana so in matsa ma shago ɗaya, za su iya gane cewa ni babban malami ne. Fa yuhabbuni, sai su kaunace ni. Fa akunu mimman ya'ishu bi dinihi, sai in koma cikin waɗanda suke rayuwa da addini. Ku fahimta? Mutum ne ya gane cewa kai babban malami ne, wataƙila kuma Allah ya sanya masa ƙaunarka a zuciyarsa.
Da ka zo shagon sai ce, "A ala gafarta malam, a bar kuɗin." Ya ce to shi yasa ba na siyan abu a shago guda ɗaya, kar ma su san ni har hakan ta fara faruwa. Yau in ya siya anan, sai ya bar unguwar shi, sai ya je ya siya a wani waje. Haka suke, haka magabata suke. Ba sa son wani abu ya dinga haɗa su da dukiyar mutane, ba sa so. To haka muke, kun ga sai mu koyi da su ko mu gyara halin mu. Wannan shine al'aqlu bid-din, shi da addini. To akwai kuma littafin da yana zuwa, bugun da yana zuwa, za ku ga da fatha, aklu bid-dayn, ci da bashi. Shi da mutum ya baka abinci mudu ɗaya misali, ka zo ana ban da abinci, to ga kwano ɗaya, amma za ka dawo min da kwano biyu. Kai kuma kana cikin matsi, kana cikin yunwa, ga yara a gida, ga za ka ansa ko? Za ka ansa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za a yi musayan azhab bil zahab wal fidda bil fidda, in za a yi musayan zinari, to dole sai ya zama da zinari irin shi. In za a yi musayan azurfa, sai ya zama da azurfa da azurfa irin shi. Haka dabino, haka sha'ir, haka gishiri, sun fi shida. Kun san Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahma, yake gaya ma Dr. Ahmad, yake cewa abubuwa guda uku na yi bayanin su a ƙasar nan amma ba a fahimta ba. Abubuwa uku: mas'alar riba, mas'alar sihiri da aljanu, da mas'alar Isa. To wannan mas'alar riban nan, rashin fahimtar ta yana daga cikin abin da ya sanya ma alamul islami talauci. In kuka kalli al'alamul islami, duk wani arziki da muke takama da shi, za ku ga ba arziki ba ne na intaj, na production. Za ku ga wani ma'adan ne Allah ya ajiye, mai ne ko wani abu shine, ko haka wani. To ita wannan riban nan, Ibn al-Arabi yake cewa ba ta shiga komai sai abin da shari'a da kanta ta zo ta ce yana shiga. Ko fahimta? Riba ba ta shiga sai abin da shari'a da kanta ta zo ta ce akwai riba a cikin wannan abu, sannan ya zama riba. Farko kafin mu shiga wannan bayanin, kun ga addain aka ce bashi ko? Mutum ya bada wani abu ne bashi a musulunci. Bashi a musulunci shine ka baiwa mutum wani abu da yake da kima ta dukiya, da nufin zai dawo da irin shi, ba tare da kuma akwai wani amfani da zai dawo maka ba kai. Shine bashi a musulunci. Kun gane ta'arifin? Wannan bawan Allah ya zo wajena, sai in ɗauki abu sai in bashi. Wannan abun nan da na bashi zai zama abu ne da yake da kima ta dukiya. Kun ji ɗaya? Da na bashi abun nan kuma da nufin zai dawo min da irin shi, wannan ya bambanta shi da aro kenan. Saboda in na baka aron wannan kwamfutan nan, irin ta zaka dawo min da ita ko ita? Ita ce. Amma bashi ne sai na baka bashi, wannan abun da na baka in kuɗi ne ba ka kashe shi ba? Idan abinci ne ba ka cinye ba? To wani irin shi ne ka dawo min da shi ko? To sharaɗin gaba kuma shine ba tare da ni na amfana da wani abu ba. Saboda in kuma akwai amfani ya zama kira, haya. Saboda haya, in na baka hayan mota za ka biya ni ko? Kuma akwai amfanin da ya dawo min ko? Amma in aro ne ba? To shi kuma bambancin aro da bashi, shi aro shi wannan abun ne da aka baka shi za ka maido da shi. Amma bashi fa wani irin shi ne za ka dawo da shi. To duk waɗannan sinfi shidan nan na da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisi, azab bil zahab wal fidda wal burr al burru bil burr wal sha'ir bil sha'ir wal milh bil milh, abubuwa shidan nan da ya ambata, bai halatta a yi musayan su sai ya zama iri ɗaya, quantity kenan, mudu ɗaya, mudu ɗaya, mudu biyu, Mudu biyu, quantity sai ya zama iri ɗaya, mislan bi mislin, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce yadan bi yadin, sai ya zama hannu da hannu. Da yanzu misali ina da shinkafa a Thailand, zan shigo in kawo ma, in ce ma da Allah ina son mu canjan shinkafa, kai kuma kana da ta gida, an ce tafi garɗi ko? Sai in anshi saka ta gida. To dole sai ya zama rabin buhu rabin buhu, duk da ta fi taka kima, saboda ita riba ba ruwanta da kima, aini take shiga. Ya zama mai rabin buhu rabin buhu. Kun gane? To da na zo malamai suka ce sai ka karɓa tawa ko? Sai ka ce bari in shiga gida in ɗauko ma, ba an samu jinkiri ba, wannan jinkirin na riba ne. Sai ya zamto ka ɗauko takan ganawa na zo sai mu yi musaya. Kun fahimta? To banki, in kun fahimci ta'arifin bashi, ana bashi a banki? Ku ji ta'arifin bashi: ka ɗauki wani abu mai ƙima ta dukiya ka bai wa wani da nufin zai dawo ma da irin shi ba tare da wani amfani ya dawo ma ba, kai da ka ɗauka ka bashi wannan dukiyar nan. Wannan shine bashi a musulunci. Akwai shi a banki? Eh? Babu. Kenan alaƙar da take tsakanin banki da mutane ba bashi bace. Ba bashi bace. Ba bashi bace. To amma sai aka amfani da sunan bashi, sai aka ce bashi. Da bari gaya muku matsalolin da aka samu wajen baiwa abubuwa suna a tsawon tarihin musulunci. Kun san abin da ake ce ma kofi ko? Albun. To me kofi da Hausa? Kofi ne da ake sha na shayi ɗin nan, kofi. Moɗa? To, akwai wani malami da ake ce ma Abul Hasan Ash-Shafi'i. Abul Hasan Ash-Shafi'i a ƙasar Yemen. Ruwan shayi to shi dai, kofi dai, duk wanda yake kofi. To akwai wani malami da ake ce ma Abul Hasan Ash-Shafi'i a ƙasar Yemen, ba na Misra ba, a ƙasar Yemen. Wata rana yana zaune yana dafa shayi, kun san ɗan kettle ɗin nan da ake dafa shayi ko? Yana zaune ƙarƙashin bishiya yana mudarasan ilimi, kawai sai kofi sai ya faɗo cikin tukunyar shayin shi, sai ya dafa. To kun san yana hana bacci yayi. Yana hana bacci. Bawan Allah ya sha shayi, dare bacci ya ƙi zuwa, ya yi sallah, ya yi ibada, ya ce masha Allah, wannan bishiyar nan tana taimakawa wajen zikiri da ambaton Allah da ibada. Daga nan aka yi discovering coffee Yemen. To sai aka zo aka samu malaman musulunci, ma hukmul qahwa, menene hukuncin qahwa? Shine coffee, qahwa. To wannan kalmar da kuka ji qahwa ɗin nan, alqahwa, ɗaya ne daga cikin sunayen giya a larabci. Khamr, giya ne da kuka sani, giya barasa ba. To ita kalmar qahwa ɗin nan suna ne daga sunayen giya. Don ka zo ka tambayi malamin musulunci, akramakallah, menene hukuncin alqahwa, me zai ce ma? Haram. Ya ce ma haram. Sai da aka yi shekara 200 da wannan fatawar, 200, har sai da wani malami, babban malami a Misra da ake ce masa Zakariya al-Ansari, mai littafin Lubbul Usul. Wata rana ya zo ɗibo ɗalibai daga jami'ar Azhar guda 10, sai ya haɗa kofi, ya ta ɗura musu suna sha, ya ta ɗura musu suna mudarasan ilimi. Sai ga ba wani abu, ba wanda ya bugu a cikinsu. Sai ce wannan ba giya ba ce. Sai ce sunanta qahwatul bun. Kun ga an ba ta adjective ko? Yanzu an ga an faɗa sun da wannan ba giya ba ce. Sannan aka daina haramta ta. Me ya jawo? Suna qahwa. Hoto.
Har yau ba ana yi a ƙasar nan ma wannan hoto dai da ake ɗauka da kamera, akwai wanda har gobe suna ganin haram ne ko? To shi ma sai da aka yi shekara 100 100 a musulunci haramun ne hoto. Ƙasashen Hijaz, su Saudi Arabia, suka hana TV da ba ma a kallon TV, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci al-musawwirin, masu ɗaukar hoto. Shekara 100. Har sai da wani malami daga ƙasar Misra shi ma da ake ce masa Muhammad Bakhit al-Muti'i, shine mafi, ba wani malami da ya kai shi a cikin malaman da suka yi mufti na Misra, babu wanda ya kai shi ilimi. Ya zo littafi Aljawabu Shafi fi Ibahati Taswir Photography. Ya rubuta littafi ya bayyana ai wannan lau ne, haske ne yake ake kamawa, ba wai zana shi ake ba, ba zane ba ne, ba kuma sassaka ba ne. Ya bambanta, sannan aka fahimci bambancin wannan hoto da ake yi da kamara da wancan hoto da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Amma shekara 100 hoto haram ne. Me ya kawo? Suna. Me sunan hoto da ake sassaƙa a Larabci? Taswir. Me sunan hoto da ake ɗauka da kamara? Taswir. A banki yau in ka ce speculation, ya ɗauka ma'ana biyu. Akwai ƙimar, gambling, speculation ne. Mudaraba speculation ne. Don ka zo ka tambayi malamin addinin musulunci, akramakallah, ne hukuncin speculation, sai ya ɗauka wancan ma'anar na ƙimar, gambling ne, zai ce ma? Ya ce ma haram. To wannan ita ce musibar da ta samu musulmi, a sanya wa abu suna ba tare da an san haƙiƙanin abun ba. Ko fahimta? To a banki babu mu'amalar bashi a banki. Bashi a mafhumin musulunci da muka yi ta'arifin shi yanzu kuka ji ko? Kuma ihsani ne shi bashi a musulunci ai. In na baka kwanon shinkafa ne na ba na kyautata ma ba ne? Shi banki ya kai yake yi, kyautata ma yake yi, kyautata ma yake ba. Abin da yake banki shine tamwil, financing. Financing shine a banki. To a musulunci muna da mu'amala ta dukiya tsakanin mutane ɗaya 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 har 25, nau'i 25: salam, sarf, muzara'a, mudaraba, hawala, ga sunan har 25. Yau kuma a banki akwai mu'amala ta dukiya tsakanin mutane ta kai har nau'i 70. Har nau'i ne 70. To kun san matsalar da malaman mu suke samu? Idan aka ce yau ga wata mu'amala a banki, sai su ɗauko ta, wannan muzara'a ce, wannan mudaraba, dole sai ta faɗa cikin 25 ɗin nan, ko ba ta ciki. Sai a yi forcing ɗinta ta hanyar ko ba ta suna kamar yadda aka yi, sai a dawo da ita, sai ta shiga cikin wata ma'ana daga cikin mu'amaloli 25 ɗin na musulunci. To ba yanda za a yi amsa ta zama daidai, babu. Kuna gane karatun? Ba ni zai amsa ta zama daidai. Blockchain technology, muna jin blockchain ai ko? Muna jin abin da ake cewa cryptocurrency ai ko? Shi blockchain technology wani tsari ne da aka yi na ɗaukan shi wannan cryptocurrency nan daga nan wajen, daga point A zuwa point B. Shine blockchain technology. To shi kuma blockchain technology nan yana da miza, watan ya bambanta daga mu'amalar da muka saba ta banki da wasu abubuwa. Daga ciki akwai abin da Bature yake ce ma immutability. Shi idan aka riga aka samu record, ba a iya canjawa, ba a iya canjawa. Ni mu'amala da kai ko an rubuta ko, to bai canjuwa saboda tsaro. An yi decentralizing ɗin shi, babu third party. Kuma shi ne dama babban hikiman da yasa aka ƙirƙiri blockchain technology, saboda mu'amalar mutane tsakaninku ta ƙara sauri. In aka samu third party, sai kun biya shi. Misali yanzu kana ƙasar Amurka, ina ƙasar Najeriya, zan tura ma kuɗi, akwai wani banki tsakanin mu ko? Wannan bankin da yake tsakanin wannan sai mun biya shi kuɗi. Sannan kuma za a samu delay, wataƙila kwana ɗaya, wataƙila kwana 2, wani ma har sati kafin kuɗin nan ya yi dropping a wajenka.
To wannan matsalar nan ta third party ɗin nan, sai aka decentralize, sai aka cire third party. Sannan Musulunci yana son komai a yi shi a fili ko? To blockchain technology kenan. Kafin in tura ma kuɗi ma ka san me nake da shi. Kuma idan muka gama transaction, kana da copy, ina da copy. Wannan bayanin da na muku a takaicen nan babu shi a cikin nau'uka 25 ɗin nan na mu'amalan da musulmi suka sani a addinin Musulunci. Kuma a yanda duniyar nan take tafiya ko kuna ganin ta haka ko nan da shekara 50, yanzu da yanda ake samu a masallacin nan zaka samu kusan kowa akwai kuɗi a aljihun shi. Amma daga lokacin da aka koma ake cashless policy ɗin nan, yanzu inda za mu caje mutanen da ke masallacin nan, da wuya in mu 100 ne, da wuya mu samu 50 da akwai kuɗi cash a jikinsu. To nan da shekara 50 haka zai faru, za a daina mu'amala da wannan kuɗin na takardar nan da kake gani ana mu'amala da shi, za a daina. To sai ka zo ka ce ma mutane, a'a, hukunce hukuncin nan na azurfa da zinari shi za mu ɗauko mu ɗaura wa blockchain technology, zai yiwu? Wai don shi ne kuɗi yau. Lokacin da Umar yake khalifa, Muawiya shine gwamnan shi a Sham, Syria. Sai Muawiya ya rubuta wasiƙa zuwa ga Umar, yake cewa inni wajadtu amwala ahli shami alkhayla war raqiq. Yace ya khalifa Umar, ni fa na zo Sham, kuma dukiyar da na samu tasu daga bayi ne sai dawakai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce babu zakka akan mutum musulmi cikin bawansa da kuma dokinsa, ba zakka a ciki. Shi ko Muawiya yana gaya ma Umar, waɗannan mutanen fa iya arzikin su kenan, daga bayi ne sai doki. Kun san me Umar ya ce mai? Umar sai ya ce mai, fa kataba ilaihi Umar an da'ahu ma, sai Umar ya ce a'a, ka bar bayin nan da dawakan nan, ba zakka cikin su. Muawiya still he wasn't convinced, sai summa istashara Usman, sai ya shawara da Usman. Usman shi ma ya gaya mai, ya ce a'a, a bar su, ba zakka cikin su. Kun san karatun da yake cikin wajen nan? Wasu ce a'a, tun da su mutanen nan ba su da azurfa, ba su da zinari, ko bari mu ɗauko hukunce hukuncen, dole sai sun ba da zakka. Shi Musulunci bai zo don ya talauta kowa ba. Shi su ko malaman mu na yanzu abin da suka fahimta kenan, Musulunci ƙarfi da ƙarfi sai ya ƙwace dukiyarka. Musulunci bai zo ya ƙwace dukiyarka ba, bai zo ba, bai zo ya ƙwace dukiyarka ba. Umar sai ya ce a'a, ku bar dokin nan, ku bar bayin nan, ba zakka cikin su, saboda haka ka bar su. Saboda haka in kuka ga shari'a ta yi shi wannan fulus ɗin nan, shi waɗannan duk abin da ba zinari da azurfa ba shine fulus ko? To tun lokacin Annabi akwai. Kuma Annabi shari'a wata ta ce da take lissafa abubuwa shida nan ta faɗa fulus a ciki. Annabi ya ce wa sakata an ashiya, shari'an nan Allah ya yi shiru kan wasu abubuwa ko rahmatan lakum ghayra nisyan, rahama ne gare ku, ba wai don shari'a ta manta ba. Allah bai san za ya cryptocurrency ba. Shi jirgin da muke hawa ba Allah ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamuna ba? Ana magana da sahabbai, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina, ga doki nan da alfadari da jaki don ku tuka su ku yi kawa. Sai Allah ce wa yakhluqu ma la ta'lamun, Allah kuma zai halicci abin da ba ku sani ba. Allah ya sani ko? Allah ya sani. Shi yasa Malam Abubakar Gumi a cikin Raddul Azhan, Raddul Azhan asali ba wanda suka zo suka canja ba, na asali da Allah ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, Allah yana lalata riba, yana halaka ta, wa yurbi sadaqat, ita kuma sadaka Allah yana multiplying ɗinta, charity kenan. Sai malam ya wata magana fa'ida, ya ɗaya bayani ko yake cewa ma'lumun, abu ne sananne, ko ma'rufun, abu ne sananne, anna buyu'ar riba muqayyadatun ala uyun al-ashya'i la ala qiyamiha. Kasuwanci na riba suna da alaƙa ne da ainihin abun dabino.
Albur, ash-sha'ir, waɗannan abubuwan nan da aka lissafa ba kimar su ba. Yayi magana, yayi magana, sai ce domin haka fa'idar banki ujur, lada ne, lada ne, ba riba bace. Kuma masu Jaiz Bank ba ku lada? Kuma ana ba ku lada ko? Amma sun ce nasu mudaraba ne, watan ka kawo kuɗi, ni na iya aiki, sai in yi amfani da kuɗin. Sai to me bankin suke su ma waɗancan ne suke yi? Shi wannan abin da ake ce ma interest. Interest, in kuka duba definition ɗin Bank of London, suka ce interest ɗin nan shine cost of borrowing, the reward of saving. Asalin shi shock absorber ne. Wannan yau in kana gold, kima tunanin ko darajar tunanin ko, amma neran nan tamu shekara 4 da suka wuce darajar ta ɗaya da ba ɗaya ba ko? To shi wannan interest ɗin nan, akwai wani abu da ake ce ma inflation, at-tadakhum a iktisad. To shi inflation ɗin nan ana adjusting ma inflation saboda a gyara power, purchasing power ne shi wannan kuɗin na currency a economics. Saboda haka in banki ya baka kuɗi yau miliyan 100, za ka dawo da shi bayan shekara 20, zai yiwu bankin ne ma ya hasara, ba kai ba, ba kai ne kai riba ba. Ko zai yiwu ba? Lokaci ya yi? Zai yiwu ko? Zai yiwu ya yi hasara ba, saboda zai yiwu shi interest rate ɗin da aka sa maka lalace wanda kuɗin ya zo yi, saboda zai yiwu an lissafa nan da shekara kaza interest rate ɗin nan zai iya balancing wannan darajar kuɗin da ya faɗi. Amma sai COVID-19 ya zo. Sun ga zuwan COVID-19? Ba su ga zuwan COVID-19 ba, sai kuɗi ya ƙara lalacewa, sai su yi asara. Saboda haka shi interest yana kare ƙimar kuɗi ne, ba wai wani abu ba ne aka ɗora akan wanda ya anshi kuɗi. Sannan kuma tun farko ma mun gaya muku ba bashi ba ne, tamwil, financing ne. Kun fahimta ko? Saboda haka ka anshi loan ɗinka, amma in ka ansa kar ka je ka yi aure. Shi yasa suke cewa wai bai albarka, yana albarka. Mu ne dai ba ma yin abin da ya kamata da shi. In an ce wannan loan ɗin nan na yin business ne, kai kuma ka ansa ka je ka yi aure kuma baka da business, sai kuɗin zai dawo? Ta zai albarka? Ba zai wa. Amma su ɗan kudu me yasa in sun ansa su duk masu kuɗin su na yawanci da kuɗin banki suka yi arziki, kuma su suke danne mu? Me yasa? Saboda mun yi kunnen ƙashi ga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi faqihi. Sai duk wanda zaka ɗaga da ya baka fatawa da ta sa bai kai shi fito ba. Kuma Allah cewa yayi falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din, ko ya ce wal yunziru qaumahum idza raja'u ilayhim. Yace bayan sun yi fito na su zo su muku gargaɗi, ko kuma an muku gargaɗi ku ji, sai kuka ce ba mu ci ba, ba ku kai ba, sai Allah ya ɗaura muku talauci. Allah ya ɗaura muku talauci. Saboda haka interest ba riba ba ne, saboda asali shi kanshi banki, concept ɗin banki musulunci bai san da shi ba. The Medici family a Florence su suka fara banki. That was after Islam. Musulunci bai san da shi ba, mu'amala ce sabuwa. Tafaddal. Ban ji ba, ban ji ba.
Daidai ko rashin daidai da wannan baya ba mu ba su da
Akwai value ai, akwai value ai. Shi transaction tsakanin mutane ba wai sai ya zama kuɗi ba, ba sai ya zama kuɗi abinda kuke kira kuɗi ba, zai iya zama anything of value. Amma shi blockchain technology, abinda yasa na shigo da shi cikin bayanan nan, na shigo da shi ne in baka misalin zai yiwu a sake fito da wasu mu'amala da musulunci bai san da su ba. Ka fahimci point ɗin? Zai yiwu yau ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a Madina, ya ga mutane na noman dabino suna kirili ko suna haɗa su, sai ya ce su daina, sai dabino ya lalace.
Sai ya zo ya gani, sai me yasa, me ya faru? Sai suka ce, ya Rasulullah, muna kaza, ka ce mu bari. Sai Annabi ya ce, antum a'lamu bi amri dunyakum, kun ka fi sanin al'amarin ku na duniya. Saboda haka in mu'amala sabuwa ta fito, abubuwan da za a duba maqasid na shari'ar musulunci, akwai cuta ma wanda yake yi. Saboda Allah cewa yayi, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Za mu ci gaba da karatun next week insha Allah. Amin ya rabu. Kar mu shiga hakkin masu sallah. Za mu ci gaba insha Allah. To mu ma ya samu addu'a insha Allah. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.